Sama da marayu da marasa galihu 2,000 ne suka rabauta da kayayyakin sallah wanda gidauniyar Sabilul Huda Alkhairiya Foundation ta ɗinka musu domin su ma su ji daɗin yin sallar cikin walwala kamar yadda kowane yaro da ke da gata yake yi a lokacin na sallah. Gidauniyar ta yi wannan shirin ne a ƙarƙashin jagorancin Imam Abubakar Ɗan Umma, wanda limamin masallacin Juma'a ne a birnin Kano.
Wannan ƙungiya mai albarka daga wannan makaranta ta Sabilul Huda sun yi tunani wace hanya ce wacce take mai girma wadda za su nemi yadda Allah subhanahu wa ta'ala a cikinta, bayan sun yi la'akari irin farin cikin da yara suke shiga lokacin da suke da iyaye suke kyautata musu. To yanzu kuma magabatan watakila sun rasu ko sun yi rauni, to akwai buƙatar wannan farin cikin kada ya yanke, saboda suna cikin al'umma Annabi Muhammadu. Ita kuma al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su ne aka ce mana ammal yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar. Maraya a kula da shi kawai dan ba shi da uba ba shi yake nuna ba zai yi rayuwa irin yadda yake so ba. To lallai na yaba musu kuma ina musu albishir, lallai yadda suka tsaya suka kula da waɗannan marayu waɗanda iyayensu suka rasu, to su ma Allah zai kula da bayansu. Ina muku wannan bishara da duka waɗanda suka taimaka muku suka shigo cikin wannan aiki aka yi tare da ku. Foundation ne ba na siyasa ba, ba wata siyasa, ba wata jam'iyya da ta ɗauki nauyi, ba wani attajiri guda ɗaya wanda zai ce shi ne ya ɗauki nauyi, ba wata ƙungiya wala a cikin gida wala a wajen Najeriya da za ta ce ita ta ɗauki wannan nauyi. Ku ne dai kuka yi wannan aikin. Alhamdulillah, society namu su ne suka yi wannan aikin alheri.
Malam Nura Yusuf malamin addinin Musulunci ne, ya yi tsokaci a wajen rabon kayan.
Rashin iyaye ba ƙaramin abu ba ne, shi isa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girmama, ya faɗa da wato a cikin hadisin Sahal bin Sa'ad yake cewa ana wa kafilil yatim hakaza fil janna hakaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni da mai kula da maraya a aljanna haka muke haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa tsakanin hannayensa kuma ya raba su a cikin hadisin a Sahal, hadisin Bukhari insha Allah in ban manta ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake gaya mana, ina ga hadisin Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yake cewa kafilil yatimi lahu aw li ghairihi ana huwa ka hataini fil janna, cewa me wanda yake kula da maraya nasa ko na waninsa, to ni da shi kamar haka ne a aljanna. To kun ga wannan ba ƙaramin abu ba ne, kula da marayu akan abin da yake yana kan kowa, yana kan waɗanda suke iyaye ko kuma wato danginsu wanda suke makusantansu, ko kuma a'a yana kan shauran al'umma wanda suke na unguwa.
Shugaban gidauniyar ta Sabilul Huda, Malam Sakibu Muhammad Adam, ya bayyana godiya ga duk waɗanda suka taimaka wajen aiwatar da shirin.
Wanda Allah ya jarrabe su da rashin wasu muhimmai a cikin rayuwarsu. To saboda haka wannan yunkurin to shi ne wanda shi jagoran namu yayi, wanda alhamdulillah ga shi kamar yadda shi mai gabatarwa ya faɗa, bayan wannan abubuwa da ake na kayan sallah, to kuma da sallah babba, sallar yanka, shi ma kuma wannan ana taruwa domin a samu abin da za a yi yanka domin mabukata da marayu duka ana rarraba musu wannan naman su ma a rage musu raɗaɗe a cikin zukatansu. To babu abin da za mu ce da Allah sai godiya bisa ga wannan. Sannan kuma abu na gaba shine muna ƙara godiya ga duka waɗanda suke taimakawa da
A madadin mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, mai unguwar Malladan Malam Jamilu Abdu Hassan ya ce irin wannan yunkuri abu ne mai kyau da ya kamata a ce a ko'ina ana samun sa'a.
Wannan taron duk wanda ya tara shi, Malam Bakar ɗan Umma, uban wannan foundation, ya yi jawabi tintini, wanda magana ta ƙarshe ita ce duka abin da yake damun al'ummarmu a yanzu, abin da yake faruwa a cikin wannan taron shi aka rasa. Duk wannan wani harkar wacan waya, wane ne, menene, waye, duka irin wannan rashin gatanta.
Waɗanda Allah ya jarrabe su a waɗannan hanyoyi shi aka rasa.
Wasu daga cikin yaran da suka samu tallafin kayan sallar sun bayyana jin daɗi da fatansu ga gidauniyar.
Mustapha Ali. Eh. Daɗi. Allah ya ƙara buɗi, Allah ya hore.
Aisha Rabi'u.
An baki naki kayan sallar?
Eh.
Ya kika ji?
Daɗi.
Wane fata za ki musu? Wace addu'a za ki musu?
Za ka zance Allah ya buɗa musu.
Mustapha Bala.
Ina naka kayan sallar? Ka karɓa?
Eh.
Ya ka ji?
Daɗi.
Za ka sa ranar sallar ko ajiyewa?
Zan sa.
To wace addu'a za ka yi waɗanda suka
Allah tara musu kuɗi, Allah tara musu manya.
Dama dai gidauniyar ta saba irin waɗannan ayyuka na jin ƙai, inda take ɗinka kayayyakin sallah ga mabukata da kuma samar musu da abin layya a lokacin idin babbar sallah, karɓo belin ɗaurarru waɗanda ba su da galihu da ake tsare da su a gidan kaso. Suleiman Ibrahim Modibo, Martaba FM.